Baki ɗaya. Allah ka sa haka ba da tsawon rayuwa. Abin da muka faɗi daidai, ya Ubangiji Allah ka taimake mu ga muna ga makatar mu faɗi daidai, ka kare mu dukkan tuntuɓar harshe. Allah ka yafe muna kurakuran baki ɗaya. Ɗan mi Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Ba da Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya buɗe wannan sura da wasu haruffa guda uku, alifun da lamun da mimun, wanda ma'anar waɗannan kalmomi ko waɗannan haruffa guda uku Allah kaɗai ya san me suke nufi, me suke kusa. Malam Bahaushe ya ce kurman baƙi, wanda su ake cewa kurman baƙi, wanda ba a san ma'anarsu ba, Allah kaɗai bar maka shi sanin me ake nufi. Amma zalikal kitabu, sai Allah ya ishara da cewa wannan littafin na Alƙur'ani wannan a hannunmu, la raiba fi, babu kwankwanto a cikinsa, babu shakku a cikinsa. Hudan, shi shirya ne, littafin Allah shirya ne, lil muttaqin, ga masu tsoron Allah, ga masu takawa. Mana ce zalikal kitabu, ai hadal kitabu, da aka ce wancan littafin, ai yana nufin wannan littafin Alkur'ani kenan da ke hannunmu, amma sai aka yi lamiri na aike na can nesa. Wal arbu tu'aridu bayna al-ism al-ishara fa yasta'miluna kullan minhuma makan al-akhar. Su Laraba su kasance suna ɗaukan lafazin ismul ishara kuma suna aiki da shi a su a gare su duka ɗaya ne, da a ce zalika da a ce haza. Wa haza ma'rufun fi kalamihim, wannan kuma ana sanin shi a cikin mashuran kalmomin Allah madaukakin sarki da cikin littafinsa. Ai Zamakhshari ya ce zalika isharatun ila alif lam mim, kama qala ta'ala zalikum hukumullah, ai wannan hukunci ne na Allah, yahkumu bainakum, wanda yake hukunta shi tsakaninku. Ya sai kawo misalin zalikum Allah, ai wancan shine ubangijinku Allah. Ka ce wancan, a Allah ne yana tare da kai. Da haka dai wannan ismul ishara ne ga harshen Larabawa. Wal kitabu kuma alqur'anu, wal raiba abin da ake nufi shine shakka, la raiba fi, shi alqur'anin babu kwankwanto, babu taraddadi cikin sa, la shakka fihi, babu shakku. Wa qala Ibn Abi Hatim, ya ce la a'lam fi hadha al-khilaf wa ma'ana kalam al-hula, ya ce ba mu sani ba akwai wani saɓani, babu shi. Anna hadha al-kitabu, cewa wannan littafin alqur'ani, la shakka fihi, bai da kwankwanto, annahu nazzala min indillahi, an saukar da shi daga can wurin Allah madaukakin sarki. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ke cewa cikin suratul Sajda, alif lam mim tanzilul kitabi, an saukar da wannan littafi, la raiba fihi, babu kwankwanto a cikin shi. Daga nake min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Wa qala ba'duhum, wasu daga cikin sashen malamai suka ce hadha khabarun, wannan khabar ne, wa ma'anahu ay nahyu an la tartabu fihi, an hana kar ka saki kai kwankwanto a cikin sa. Wa khassatun hidayatul muttaqin, musamman hidaya ta masu tsoron Allah, ai shari'a ce zuwa ga masu tsoron Allah, kamar da Allah ke cewa qul huwal ladhina amanu hudan wa shifaa'un wal ladhina la yu'minuna fi adhanihim waqarun wa hum alaihim ama.
Ulaika yunadawna min makanin ba'id. A cikin suratul Saffi Allah na cewa ka ce huwa lillazina amanu, shine dai Allah nan, su ne wa'annan din na mutanen nan da suka yi imani da shi. Hudan, shi alqur'ani nan shiriya ce, wa shifa'un, kuma shi waraka ce. Wallazina la yu'minuna fi adhanihim, amma wa'annan da ba su yi imani da shi ba, su kam game da jin sauraron alqur'ani waƙarun, akwai wata toshiya an sanya musu a cikin kwakwalwarsu, an taushe, ba sa ji ba sa gani. Shine waƙarun, an rufe, ko da an karanta suna ji, suna kallo ƙuru-ƙuru ko suna ji, amma jinin bai da fa'ida, bai da amfani, saboda ba za su yi aiki da abin da suka ji ba. Wahum alaihim ama, su game da littafin Allah sun zama makafi. Ula'ika yunadawna min makanin qarib, wayannan su ne ake kiransu zuwa ga wani mataki, wani matsayi wanda yake nan kusa. Sai Allah ya ce wa nazzil fil qur'an min al qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Ana saukarwa a cikin wannan littafi na alqur'ani abin da yake da waraka kuma da rahama, amma ga wa? Ga masu da mummunai kadai. Wala yazidu zalimin, shi alqur'ani ba abin da zai karama azzalumai maƙiyansa illa kasara, face tabewa da halaka. Allah ya kare mu. Ashe littafin Allah ga mummunai shiriya ce gare su, ƙarin imani ne. A duk lokacin da aka ce ga mutum mai imani an karanta mana littafin Allah kuma ya fahimta, to zai aiki da wani abin da ya ci na alkhairi, kuma zai hannu da abin da alƙur'ani ya hana. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akum maw'izatun min rabbikum, ya ku mutane, haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, wa shifa'un, da kuma waraka, lima fi sudur, da abin da ke cikin ƙirji na munafurci, na hasada, na bakin ciki, na mugun kuduri. To shi alƙur'ani zai wanke wannan, ya shafe shi, ya kankare shi, zuciyarka ta dawo salima, tsabtatatta, wadda ba karanta a cikinta. Me ka haka nan? Saboda littafin Allah ya shiga cikin zuciya, ya yi tasiri gare ta. Shi yasa duk mutum wanda bai karatu alƙur'ani yana ruwa. Menene yana ruwa? Ya taɓe, ya yi hasara, duk wanda bai karatu alƙur'ani. Ashe idan kana karatu alƙur'ani zai wanke maka ƙirjinka, zai wanke maka zuciyarka, musamman a ce kana aiki da shi, kana aiki da abin da hukuncin da Allah ya zo da shi cikinsa. Shi alƙur'ani shiriya ne kai tsaye, babu tantama ga masu imani da masu takawa. Yani nurun lil muttaqin, ai haske ne shi alƙur'ani ga masu tsoron Allah. Hudan, shiriya ce, min ad-dalala, daga bata. Wa kullu zalika sahihun, duk wannan maganganun da malamai suka faɗa ingantattun maganganu ne wanda suke cikin littafin sa. Allah ke cewa lil muttaqin, ay lil mu'minina alladhina yattaquna ash-shirka bi wa ya'maluna bi ta'ati. Ai su wane ne muttaqin? Kamar an tambaye suka ce su ne mutanen da suka kasance suna jin tsoron faɗuwa ko kuma fadawa ko afkawa akan shirka. Suna jin tsoron a ce sun haɗa Allah da wani, kuma suna masa ɗa'a da biyayya. Wannan abun suna kwankwanto, suna shakku a kai shi. Yaya za a ce sun iman da Allah kuma a ce suna haɗa Allah da wani abu da ba Allah ba, ko suna shirka da Allah? Wannan abun ƙwaƙwalwar masu imani ba ta ɗauka. Da haka lil mu'minina alladhina yattaquna shirka bi wa ya'maluna bi ta'atin. Wa qila al muttaqin, aka ce su dai abun nufi da muttaqin ɗin nan attaqaw ma harrama Allahu alaihim, sun kaurace ma dukkanin abin da Allah ya hana su. Wa adau maftarada Allahu alaihim, sun bi sun aikata a dukkan abin da Allah ya umarce su da shi. Wannan shine takawa. Kuma alladhina na'atahumullahu bi qawlihi, su ne waɗanda Allah ya malƙawari da faɗarsa, alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne suka iman da gaibi, wa yuqimuna salata. Wannan ba karanta ba.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allazina yu'minuna bil ghaibi su ne waɗannan da suka yi imani da gaibu. Me gaibu? Abinda ba su gani ba, sun ji dai an faɗa, to suka yi imani da shi. Su ne dai siffan nan ta mummunan nan masu wannan takawar da Allah ke faɗi. Sannan siffar ta gaba, wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah. Sannan wa mimma razaqnahum yunfiqun, game da abin da Allah ya azurta su na dukiya sukan ciyarwa gwargwado. Mai ɗan ƙaramin ƙarfi to zai ba da dukiyar ta masu ɗan ƙaramin ƙarfi, ma'ana zai ba da ɗan kaɗai tsakuro ya ɗan ɗan wani wanda ke tunanin ya fi shi. Matsalar ɗan kaɗan da Allah ya ba ka riƙe, ka ce ai ni ban da nima taimako nake nema, ka riƙe ka yi gigigi, amma kullum kana hangen ai taimako ko sadaka sai su Alhaji wane, sai su wane, sai su wane. Kai gashi Allah ɗaya ɗan ma ₦1000 ka samu, to alhamdulillah, sa albarka, Allah ya sanya maka albarka a ciki. To ɗauki wazo biya ko ₦20 taimaka ma wani ciki, ta rage ka da wani abu. Zuciya ka za ta ji wani ƙaiƙayi ta ba da wazo biya ko ₦20 cikin ₦1000 da ka samu. To sai ka ce a sai masu miliyoya sannan sun zo sun ba ₦100, sannan kai ma za ka ba da wazo biya ko ₦20. Da haka su siffar su suka samu suna bayarwa, ba su riƙewa, ba su riƙewa. Wannan shine siffar masu imani. Sun imani da gaibu, kuma sun imani suna tsaye da sallah akan lokutanta, sannan game da abin da Allah ya arzuta su da shi na dukiya kuma suna badawa. Malam sai ce wa amma innal ladhina amanu wa amilus salihati, fa amma idza tu'mila mutlaqan fal imanu shar'iyyun matlubun la yakunu illa i'tiqadan wa qawlan wa amalan wa hakaza. Imanin su da Allah cikin kuma siffar su na aikin ƙwarai shine Allah siffanta su da imanin da gaibi da tsaye da sallah. To waɗannan abubuwan su ne suka tattaru a wuri ɗaya, a zuciya ɗaya, ga mutum ɗaya, sai ta dunkulta zama shimi imani tatacce akan shari'ar Allah, kuma na imani nashi abun nema ne domin ya kasance abun koyi ga wanda imani ga Allah. To hatta da maganganunsa za su fito maganganun imani, haka aikinsa na imani. Wa haka za zahaba ilaihi aksar al'a'imma, haka ne mafi yawan malamai kuma mafi yawan al'umma za su tafi halin su kenan, ɗabi'un su kenan. Da za mu zauna wa mu da a cikin masallacin nan a ce ba mu taɓa ƙarya, mu yi ma Allah alƙawari daga nan har Allah ya shirin mu ba za mu yi ƙarya ba. Daga nan yau har Allah ya shirin mu ba za mu taɓa ƙarya ba, kuma ba za mu kauce mashi ba, za mu bi shi sau da ƙafa, mu ya ce za mu bi gurgurdan iyawanmu, kuma abin da ya hana mu za mu hannu a cikin wannan masallacin da za mu tsaya akan wannan kaɗai, to Allah zai kawo maganar nan sa'ida. Ba sai an ce mutanen gari ga baki ɗaya ba, alfarman mu dai mu muka alƙawari ba mu ƙarya, muka tsayar da sallah kan lokutanta, muka yi iman da duk abin da Allah ya faɗi, wanda muka gani da wanda ba mu gani ba, wanda mun sani da wanda mu sani ba, muka tsaya kan wannan, to shi ɗaya ya ishe mu. Da haka a cikin faɗar Allah mana sarki, allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, wa'annan mutanen nan da suka jin tsoron Allah ko suka iman da gaibu, abin da su gani ba. Misali, ya ba gani ba, an ce duk mutumin da ke rayuwa wata rana zai zama gawa. Daga ran da mala'ikan mutuwa ya ashi suna ya ashi ranka, daga ranar ba a sake zama gayan sunanka. In wani ya shigo wanda ji labarin ce ka rasu, da ya shigo gidan da hawaye ne da ɓacin rai nan, sai ka ce ina gawat. Haka bai cewa su bai ambata sunanka, sai shi ina gawar take, sai shi tana wancan ɗakin. Ba cewa kana wancan ɗakin da sunanka, daga lokacin sunanka ya shafe, yanzu sunanka kuma gawa. In wani ya zo sai ce shin an shirya gawat, ai mace an shirya wani. In wani ya zo sai ce ku ɗauko gawat, ba ce a ɗauko wani, a ɗauko gawar. Ko a ce wani je masallaci kaza ɗauko makara saboda mu ɗauko gawa, ba ce a ɗauko wani, sunanka ya ɓace. Ga sunanka da aka yanka ma kowa shi saka da shi, kuma duk za ga ma ai cewa wane ya rasu.
Kuma ya taso zai zo wajen rasuwar wani din, amma bai ga wani me zai ga gawa. To mene ne ke bayan gawar? An ce daga wannan wurin tana kallon idan azaba za ta sha ta sani, in alkhairi za ta gani ta sani. Za mu ɗauko gawar, wata tana ƙugi tana kuwa kar ku je da ita, za ta zo ta rungume wani, ba mu gani, ba mu ganin shi. Amma ce kuma gashi an ɗauko da kuma tana magana, ya an ɗauko gawa bisa makara, maza sun riƙe ta ana tattaka, kowa ya ci ba mai magana, amma shi ko tana ta keta kuwa, tana keta ihu. Mun gani ko mun ji, amma mun imani da wannan, mun imani da wannan. Ashe menene wannan? Shine imanin tataccen abin da ake nema. Ko da ku shigo nan ku zauna, ko ku wurin nan ku shigo ku zauna. Wannan imani ne na gaibu. Daga naka ce idan aka sa ya ta cikin kabari, za a tambaye ta bayan ɗan lokuta da muka yi tsaye, muka binne ta, muka mata addu'o'i, muka kawo da kai, muka koma gida. To mintota za a zo a tambayi wannan gawar me ta aikata a rayuwarta. Mun taɓa jin wanda zai ba mu labari ya ce ga aka tambaye shi? Mun taɓa ganin shi? Amma an gaya mana kuma mun imani, mun yarda. Wannan shine aka ce ma gaibu. Za a tashi alƙiyama. Idan an tashi akwai maganar hisabi, akwai maganar ƙetar sirari. Mun taɓa jin wanda ta aka mai hisabi ya tsira da ya gaya mana? Amma an gaya mana mun yarda. An ce sirarin nan, kaurin sirarin shine kaifin reza, kauri na shine kaifin reza, kuma kowa sai ya wuce kai ne. Wa taɓa wucewa zai babu labari? Amma an gaya mana kuma imani. Waɗanda suna ke cewa waɗannan da suka yi imani da gaibu kenan. Wannan imanin kenan na zuci. Wannan yasa suke tsaye da sallah. Tunaninsu idan fa abubuwan da aka faɗi in baka tsaye da sallah ba, to shi ma fa kana cikin tababbi, cikin wanda suka samu za su afka cikin hasara. Dan mi rayuwar da ta ƙare ga banza idan sallah ba ta yi ba. Ta hanyar sallah ne aka samun tsira a cikin kabari, kwanciyar lafiya, zaman lafiya cikin kabari ta hanyar sallah ta yi kyau. Ta hanyar sallah ne za ka samu sassaucin hisabi a gobe alƙiyama. To zaka daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, sallah na da cikinsu. To bari mu riƙe ta da kyau. Wannan imani ne. Ka yi sallah lokaci kaza, ka yi ta lokaci kaza, wata cikin lokaci, wata bayan lokacin ta ya wuce, wata sai ka gana ma wani aiki ya ɗauke maka hankali, wani kaza. Duka wannan kana ƙoƙari dai ka dai tsaye da sallah kafin mutuwar ka ta zo. A dai ce maka masallaci, a ce maka tsaye da sallah, mummuni mai imani. Da haka da Allah ya ce man khashiyar rahmana bil ghaibi, waɗannan da suka tsoron Allah a fake, a ɓoye, abin da aka gaya musu nan ba su taɓa gani ne ba ko su iman da shi. Waja a bi qalbin munibi, za su ranar alkiyama da zuciya tatatta, zuciya mai cike da haske. Wa qala ba'dhum yu'minuna bil ghaibi, ai suna imani da gaibi su wa'annan mummunan, kama yu'minuna bis shahada, kamar suka yi imani da shaida. Wa laysu kama qala ta'ala, ba su taɓa zamanto daidai kamar da Allah ke cewa ana munafiki daga munafikai. Su munafikai wa idza laqul ladina amanu, idan suka haɗu da wasu masu imani, qalu ce amanna, ai mun imani su. Wa idza khalu, sun juya ko sun je wajen wa'ancan, su ce kai inna mene ila shayatinihim, za ga wa'ancan ɗin iskan maƙiyan Allah, kafirai, al-munafikai, qalu sai su ce inna ma'akum, muna cikin ku, ai mu wayo muka musu, inna ma nahnu mustahzi'un, muna musu izgili ne, izgili muke musu, shi yasa mu je can mu dan sauraro su ko mu dawo cikin ku, ai ba mu rabuwa da ku, ai kai da ƙyale su wancan mutanen. Wannan sifa ce ta wannan munafikai. To sai zama to su masu imani Allah ya cire su daga irin wannan sifa. Su in sun imani da abu, idan su yarda da abu, za su bi shi kai tsaye ko za su aiki da shi. Malai ce na'am, ni Allah ya ci gaba.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من وبالآخرة هم يوقنون.
Na'am. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, har yau dai masu imanin nan su ne wanda suka yi imani da abin da aka saukar maka ya Muhammad, kuma wa ma unzila min qablika, sun yi imani da abin nan da aka saukar kafin ka na littafin annabawa da suka zo kafin zuwanka. Ai da karau masu imanin nan wa bil akhirati, game da lahira, hum yuqinun, suka sun sakankance, sun yadda, sun aminta, ba su da ja, akwai lahira tana nan ta yi, kuma za a yi duk abin da aka ce za a yi ranar lahira akwai shi, sun aminta da wannan. Ai yusaddiquna bima ji'ta bihi min Allah, suna tabbatar da gaskiyar abin da ka zo da shi daga Allah ya kai Muhammad. Wa ma ja'a bihi min qablika, da ma abin da ya zo kafin ka, min al-mursalin, daga cikin manzanni. La yufarriquna bainahum, ba su bambata tsakanin su, ce wannan annabi Isa, annabi Nuhu, ai wannan annabi na wancan zamanin nasu, na wancan mutane nasu, su nasu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A'a, su da wancan annabawan, su Idrisa, su Yaqub, su Ibrahim, duka sun hada da kai annabi sallallahu alaihi wasallam, sun imani cewa annabawan Allah ne, manzanni ne. Wala yajhaduna ma ja'uhum bihi min rabbihim, ba sa jayayya ga dukkanin abin da Allah ya zo musu da shi, abin da suka zo da shi daga ubangijinsu. Wa bil akhirati, su gaban lahira, hum yuqinun, sun sakankance, sun yadda, sun aminta. Ai bil ba'si wal qiyama, da tashi da za a yi, an ce za a yi gudun farfarke ko wannan malam sun ce duka faɗi shati ne aka faɗi. Wai wasu na cewa idan aka tashi da kabari, wani zai ruga da gudu, zai daddaka da gudu har sai mi tuttuken shi ya taɓo ƙeya ta saboda bala'in gudu. To na za shi wai za a je can hilin kiyama, malam wani gudu za kai ta riga mai faruwa ta faru, kiyama ce an zo ta. Wannan duka malamai ne ke tashi ta faɗinsu cikin bayani, sai malam ɗan ƙara bayanai, ba nasi ba ne. A'a, abin da a gaskiya shine za a yi busa ƙaho, kowa ya mutu, sai a isko waɗancan da suka riga mutuwa shekaru shekaru suna cin kabari. To wanda aka yi tashin kiyama da su, manzon Allah ce sai an cimma lokacin da wani ya yi ciniki da wani abu, shi da shi da mai kasuwa ko mai sayayya, ya ciro kuɗi ya bayar, shi kuma ya zuro hannu ya ansa, sai a busa ƙaho, sai kowa ya ta kai ne, kowa ya haɗa wannan wurin daidai wannan lokacin za a yi. Kaga kenan ba masan ya halin duniya take ciki ba, za a yi tashin kiyama ba. Ashe an yi busa ƙaho, yanzu kowa ya so mai ya rasu, sai a girgiza ƙasa na ƙarshe, aka girgiza duk duniyar da tudu da kwale da duci da dumi, duk kowa ya sai ya lebur guda. Ba a yi wannan tsawon lokacin da Allah ke buƙata sannan a yi tashin kiyama, a yi busa ƙaho na tashi ga baki ɗaya. To a wannan wurin da aka tashin kiyamar, inda kowa yake nan zai tashi ya tunkari filin kiyama, shine yawmul mash, ai makanin mahshar, inda aka tsaye wa kiyama, inda za a yi bincike, inda za a yi hisabi. Da haka ba maganar gudu, a aikinka shine tafiyar da kai. Hirgici da tashin hankali da wani zai gani ya tsorace, idanun su hito hiri-hiri, su yi ƙuru-ƙuru, ya rikice. To ai bai ba shi damar gudu ba, ina ma za shi? Wani gabas yayi, wani kudu yayi, saboda ɗimuwa har wani na bugun wani. Wani shine abin da ya zo da sunna, saboda ɗimin cewa. Da haka su mummunai game da abin da duk ya faru ko zai faru game da tashi alƙiyama, sun sakankance, sun yadda, sun aminta da shi, ba su da ta. Na'am, sun yi imani da dukkanin abin da Allah, abin da manzannin nan na Allah suka zo da shi. La yufarriquna bainahum, ba su bambanta ko farraka tsakaninsu. Wala yujahiduna, ba su jayayya tsakanin waɗannan annabawa. Su game da dukkanin abin da aka faɗa sun yarda da shi. Wal jannati wan nar, sun aminta cewa eh, akwai wuta kuma akwai aljanna. Wal hisabi, kuma za a hisabi. Wal mizan, akwai ma'auni na ayyukan, na auna ayyukan kowane bawa. Wa inna ma musitul akhirah, wannan shi ake ce ma ƙarshen ranar lahira, li'annaha, domin ta Ba da duniya tana zuwa ne bayan duniya, bayan duniya ta mi ta ƙare, sai lahira ta biyo baya. Wa qad ikhtalafa al-mufassirun, masu fassara malamai kenan, sun yi saɓani fil mawsufiha, a wajen siffanta ta. Hal humul mawsufuna bima taqaddama min qawlihi ta'ala? Shin an siffanta ta ne kamar da Allah yake cewa alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun? Wa man hum, su wane ne? Ace ala salatu aqwal. Wannan ayi wannan magana maganganu kusan guda uku. Na ga maganganun kowanne su na da tsawo, amma a taƙaice shine mi akwai bayan Allah wanda suka yi imani da Allah a nan duniya, akwai wanda suna taraddadi in sun yi imani lalle Allah shi an mahalicci ma duk duniya ga baki ɗaya, amma wasu lamurra da ke ake faɗin lahira kamar ba su yadda ba. Akwai wanda gabaki ɗaya ba su ma yadda da ana tashin duniya ba, a magana kiyama ba su ma yadda da ita ba. Da haka kowane su akwai dogon bayan da malamai suka ce faɗa akai. Sai dai mu abu da mu da shi shine hadisin na Burda an Abi Musa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: salasatun yu'tuna ajrahum marratayn, yu'tuna ajrahum marratayn, rajulun min ahli aljanna, min ahli kitabi, amana bi nabiyhi wa amana bi, wa rajulun mamlukun adda haqqa Allahi wa haqqa malihi wa haqqa mawalihi, wa rajulun addaba jariyatahu fa ahsana ta'dibaha thumma ataqaha wa zawwajaha. Wannan shine abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wasu mutane guda uku, wasu mutane guda uku, yu'tawna ajrahum marratayn, za a ba su lada shuɗi biyu. Na farkon su rajulun min ahli kitabi, wani mutum ne na can cikin mutanen ma'abuta littafi, shine cikin Yahudawa. Amana bi nabihi, ya yi iman da annabinsa da aka turo mai, kuma amana bi, kuma ya iman da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai za a ba shi lada biyu ga aikin wancan manzon da aka turo musu, ya iman da shi kuma, sannan kuma ya iman da annabi Muhammad, annabin ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam. Wa rajulun, da mutumin da mamlukun adda haqqan lahi, wanda ya bayar da hukuncin haƙoƙan da Allah ya ɗora masa, wa haqqa mawalihi, kuma ya ba da haƙoƙan waɗanda suke ƙasa ne, tun daga bayansa, tun daga iyalansa, ɗiyansa, da duk wanda zamanto nauyi ne na akai ne, to ya sauke, shi ma za a bashi lada biyu. Ashe idan baka sauke ɗaya daga cikin su haka, ka san ka samu matsala. Na uku su wa rajulun addaba jariyatu, mutumin da ya ladabtar da kuyangarsa, fa ahsana ta'dibaha, ya kyautata ladabtar da ita, ya ɗora ta akan tafarkin Allah, ya sanata littafin Allah, ta san musulunci, ta iman da Allah da manzo, sun ma ta ƙaha, sannan ɗin ta wata zawwaja, kuma ya aure ta. Kaga lada bisa lada. Waɗannan su ne ayyukan da aka buƙata ga bayi. Har mu yanzu misali ba ahlul kitab muke ba, mu muna cikin al'umma na sallallahu alaihi wasallam. Menene haƙƙin ma'ana? Ban mu da dai bayi mu ga yanzu, ban mu da bayi wanda za mu ɗiyantawa. Kenan abin da an wajibi shine mu sauke nauyi duk wanda yake da nauyi akan mu, a ƙarƙashin mu. Ma'ana duk wanda yake ƙarƙashin mu, to mu sauke da nauyin. Muddin ba mu sauke nauyin ba, to tabbas akwai ranar cikin dillanci wanda ba za ka tsira ba. Idan kuma ka taushe, ka sauke nauyin, to kuma ka samu lada biyu. Za a baka naka na kanka da kuma na wanda ka sauke musu nauyin su. Da haka Allah madaukakin kira cewa ya alladhina amanu aminu billahi, ya gwada ku imani, sun imani, kun yi imani da Allah wa rasulihi, da manzansa, wa kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, kai da ma littafin nan da aka saukar da manzon nan, wa kitabul ladhi anzala min qabl, da kuma littafin da aka saukar tun kafin zuwan manzansa. Wannan shine abin da Allah ya kira mu ne da shi. Sun imani da Allah madauki sarki da manzansa, sun imani da littafi shine Alqur'ani, kuma sun imani da manzannin da Allah ya turo, kai da ma littafan da manzannin suka zo da shi, dukkan su haɗa su imani da su, su yadda da su, su aminta da su. Allah na cewa wala tujadilu ahli kitabi, Illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum. Kar ku jayayya da ma'abuta littafi, sune Yahudawa, sai dai idan ta kama dole za ku jayayya da su, to ku jayayya mai kyau, ai kyaukyawar jayayya. Illa billati hiya ahsan. Sai Allah ce illa alladhina zalamu, sai fa wanda suka yi zalunci daga cikin su. Wa qulu amanna billazi unzila ilaina, suka ce sun imani da wannan da aka saukar musu, annabin su kenan, annabin su. Wa unzila ilaykum, kuma da abin da aka imani da aka saukar zuwa gare ku, shi littafin Allah. Wa ilahuna, da Ubangijinku, da Ubangijinmu, wa ilahukum, da Ubangijinku, wahidun, ɗaya ne. Kaga waɗannan su ne tatattun mummunai daga cikin Yahudawa, wanda sun imani da littafin manzansu, sun imani da littafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yadda da Allah su ɗaya ne, da Allah da na mummunai duka ɗaya ne. To waɗannan su ne abokan tafiya cikin Yahudawa. Duk wanda ba su ba, ba abokin tafiya ba ne. Akhbar ta'ala, sai Allah ba labari, almu'minina kulluhum, dukkan su Allah ba labari cewa amana rasulu, ai manzanni sun yi imani, mana amana rasulu, sun imani dukkanin manzanni, bima unzila ilayhi min rabbi, da abin da suka saukar da shi daga ubangijinsu, su at-Taura, su Injila, su Zabura da Alqur'ani Karim. Dukkan mu'mini sun imani da wannan littattafai. Sannan wal mu'minuna kullun amana billahi, dukkan mu'minan dukkanin su imani da Allah, wa malaikatihi, su imani da malakun Allah, wa kutubihi, sun imani da littattafan Allah, wa rusulihi, da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba su rarrabewa, ba su rarrabewa, baina ahadin min rusuli, ba su rarrabewa cikin su ce wannan shi annabi, a duka sun hada su imani su. Walladina amanu billahi wa rusulihi, sai Allah ya ba da siffar su, wa'annan suka imani da Allah da manzonsa, wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su rarraba ko ɗaya daga cikin su ba, dukan sun yarda da su duka. Ana nuna muna cewa mummunai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dukkanin annabawa suka zo bayansa ko kafinsa, wajibi ne su iman da su. Suna iman da su, to kalmar iman ta wajaba ga kansu. Da a ce mun yadda gabaki ɗaya da wannan annabawa, to kamar an nuna ma alamar cewa mu wasu imani ne. Ashe mu ci a jikinmu muna da imani saboda mu yadda wannan annabawan baki ɗaya. Sai Allah ya ce:
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Shikenan, waɗannan mutanen ko masu imanin da suka yi imanin dukkanin annabawan Allah da manzannin Allah da littafansa na saukar, ula'ika ala huda, su ne suke kan shari'a, su ne suke kan shari'a, min rabbin, daga ubangijinsu. Wa ula'ika, kuma su ne taron waɗannan mummunan, humul muflihun, sun samu babban rabo, sun dace, sun samu tsira. Ba cewa ka za su yi ba, an kammala, sun samu dacewar, an samu. Ashe mun dace mu da muka imani da su, kuma ba za mu rarraba ba, kuma abin da suka zo shi za mu yi bilke gege mai aiki da shi. Na'am, sai Allah ya ce mi?
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Nan take sai Allah ya zo da siffakun wasu maƙiyan Allah. Tun yanzu nan mun ji alamomi da ayyukan masu imani da kuma ya imanin nasu yake, saboda me suka imani, saboda su imani da kaza da kaza kaza, imani tabbata gare su. To su kuma waɗannan maƙiya su ne kafirai. Innal ladina kafaru, Allah ce kagar suka yi kafirce ma Allah, sawa'un alaihim, ai daidai ne akan su. A anzartuhum ya Muhammad, shin ka musu gargaɗi ya kai annabi Muhammad, am lam tunzirhum, ko ma ka ƙyale su, kaka musu wa'azi, kaka musu komai, kai su kan la yu'minuna, ba za su yi imani ba, ba za su yarda ba da alqur'anin ba, ba za su yarda duk abin da ka zo da shi ba, shari'ar taka musulunci naka ba da shi ba, kuma za su yarda ba. Ai innal ladina kafaru, su waɗannan suka kafirce, a innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun.
Ai waɗanda kalmar Ubangijinka ta wajaba ta tabbata a kansu, to ba su da imani. Wace kalma ce? An rubuta musu su ƴan wuta ne, kafirai da za su mutu kafirci, kuma Allah zai ƙona su. Da haka to duk yadda za ka musu wa'azi, wa'azi bai tasiri. Ashe za ka yi nasiha ga waɗanda kaga cewa nasiha na tasiri. Misali, kai mai wa'azi ka ta gidan giya, ka ce za ka musu wa'azi akan giya, suna fahimtar ka? Idan za ka sha kashi. Da na san sun ƙyale ka ma sun imani, cikin siffar su ce imani a ƙyale ka. To ashe ku kaga ka je masallaci wa za ka yi nasiha ga wurin shi ne, saboda dukkan wanda ke masallaci ana sa rai yana da imani. To ashe wa'yancan mutanen ka musu gargaɗin, in ji Allah sallallahu alaihi wasallam, kan ma ka musu gargaɗin dukkan ɗai a wurin Allah ba su jin imani ko su ɗauki imanin ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, Allah ya ce da ka zo musu da kowace irin aya, kowace irin hujja, kowace irin gaskiya, kowace irin misali ka zo musu da shi, ba su imani. Hatta yarawul azabul alim, sai fa in sun ga azaba kiri-kiri to nan ka za su imani. In sun ga azaba kiri-kiri gaban su lokacin za su imani, amma muddin ba su gani ba, ba za su imani ba. Sai Allah ya ce fi haqqil mu'anidin min ahli kitabi, wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Da zaka zo musu wa'annan ahli kitabin makangara, maƙiya suka kangare, bi kulli ayatin, ko wace aya ka ko wani misali ka zo musu da shi domin su yi imani, ma tabi'u qiblatak, ba za su taɓa bin alƙiblarka ba. Ai anna man kataba Allahu alaihi shaqawata fala mus'idata lahu, duk wanda Allah ya rubuta ma hasara da tabewa, to ba wanda za a yi tsira ya samu shari'a. Wa man adallahu fala hadiya la, duk wanda Allah ya batar to bai da mai shiryawa. Fala tadhhabu nafsaka alaihim hasaratin, Allah ya ce kai kar ka tafi da lokacin ka banza, kar ka bata maka kanka lokaci. Wa ballaghum risalata faman istajaba laka falahu hazzun. Wa'annan ka je ka yi nasiha ga waɗanda za su iya karɓan hujjarka da dalilinka da wa'azinka domin ka samu tsira. Amma duk wanda kan gare to bai ji. Wa tawalla fala tahzanu alaihi, duk wanda kan gare to ha wani tsoro ko wani firgici bai tsorata shi, shi kawai abin da shi na nan. Wala yuhimmannaka zalika, kar wannan ya bata maka lokaci. Fa inna ma alayka balagu, baka da kuma face ka isar da manzancinka, ka faɗi me Allah ya ce faɗi. Wa alaina hisab, Allah ce a wurin mu ne hisabi yake. Wa man ya'mal mithqala dharratin shi ma ya tabbata kenan ko khairan yara. Kai ne manzo, abin da ke akan ka faɗi. Da haka yau kai mai wa'azi, gai gaskiya, kai mai Allah ya ce. Ba ka iya shiryar da mutane, ba ka cewa sai kowa ya zama mutumin kirki, bai yiwuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mishi haka nan, balantana kai. A'a, kai dai ka faɗi me Allah ya ce a cikin wannan ayar, iya ka fahimta da kai, kai gaba. Wanda Allah ya sanya ma shari'a da hidaya, to shi kan zai ji ta kuma zai ɗauki ta kuma Allah zai shirya da shi. Wanda kuma ya zama to hujja a kai ne, ya ji ana wa'azi bai ta saurara ba, bai ta riƙe wa'azin nan ba, kuma ya ji a yammanta ya kunna uwar shago ya ake da abin da ya jiya, to waɗannan mutane su ne wanda za a azabtarwa gobe da kiyama. Su ne waɗanda aka jefa cikin wuta, a tambaye su alam yatakum nadhir, qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzalna min shay. Shin lokacin samu kanku a cikin wutar jahannama, shin ba ku da mai wa'azi ne? Akwai mai wa'azi. To ya aka samu kanku, kuka samu kanku cikin wannan halin? Sai dai kawai sun karyata ne, sun kawo da kai, sun ƙi abin da aka ce. Da haka wannan zai zamto hujjar da Allah zai halakar da su, a yi musu azaba. Shi yasa Allah ke cewa sawa'u alaihim, ai duk ɗaya gare su, an zarta hum, shin ka musu gargaɗi a wannan zuhum ko ma ka musu, ai hum kuffarun fi kila halaini. فلهذا أكد ذلك بقوله. Da haka Allah ya karfa wannan magana cewa la yu'minu, ba su taɓa imani. Ba wai lam yu'minu ba su imani ba nan zuwa gaban gidan na wasu musulunta, a'a, su wayancan kafiran babu ranar da su imani. Da haka a wannan shine maganar Innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ashe mu nan muna nasiha ne ga masu imani, wanda idan Allah ya ce to za ku ji me Allah ya ce ko za su yi aiki da shi. Na ga lokaci ya go, da haka zan faɗa a nan abin da muka fari daidai, Allah ka wani muwafaka a kansa. Inda kuma mun kai kurakurai, Allah ka yafe muna da mu da ku gaba irin shafi muna wannan a cikin zuciyarmu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.